أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Uthman ibn Affan a nan gadon kaya a cikin garin Kano, a wannan yammaci na ranar Juma'a 4 ga watan Jumada Thaniya, hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallama 1435, wanda kuma yake daidai da 4 ga watan 4 miladiya ta 2014. A wannan majalisi namu na mako-mako wanda muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin Suratul Baqara. Wannan kuma shine majalisinmu na 11 a tafsirin wannan sura. Gabanin Malam Abdulrahman ya karanto mana ayoyinmu da za mu yi magana a kansu, muna miƙa ta'aziyarmu ga ɗan uwa Sheikh Abdulwahab Abdallah bisa rasuwar surukarsa a yau. Muna fatan 'yan uwa za a sa ta addu'a. Allah ta'ala ya ji kanta, ya gafarta mata, ya mata rahama, ya sa ta huta. Allah kuma ya kyautata namu zuwan. Bismillah, Malam Abdulrahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم، فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في حذر الموت والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير.
Allah ta'ala a cikin waɗannan ayoyi da yake ba mu misalin waɗanda suka rayu a cikin munafici, bayan Allah ta'ala ya yi maganar kafirai tsantsa, ya yi maganar munafukai, ya yi maganar masu tsoron Allah tsantsa, ya yi maganar kafirai tsantsa, sannan kuma ya yi maganar munafukai da sifofinsu. Sannan Allah ta'ala ya ba da misalinsu, mathaluhum ka mathalil ladhi istawqada nara, misalin munafukai kamar misalin wani wanda ya fafutukar kunna wuta. Falamma adaa'at ma hawlahu, yayin da wutan nan ta haskaka abin da yake daura da shi, zahaba Allahu bi nurihim, sai Allah ya tafi da hasken su, wa tarakahum fi dhulumatin la yubsirun, ya bar su a cikin duffai ba sa gani, summun bukumun umyun fahum la yarji'un, kurame bebaye makafi, don haka ba sa dawowa kan hanya. Aw ka sayyibin minas sama'i, ko kuma misalin su kamar mamakon ruwan sama ne, fihi zulumatun wa ra'dun wa barq, a cikinsa akwai duffai da tsawa da walƙiya. Yaj'aluna asabi'ahum fi adhanihim minas sawa'iqi, suna sanya 'yan yatsunsu a cikin kunnuwansu saboda rugugin tsawa, hadar al-maut, dan tsoron mutuwa. Wallahu muhitun bil kafirin, kuma Allah kewaye yake da kafirai. Yakadu al-barqu yakhtafu absarahum, kusan kiris walƙiyar tawabce gannansu. Kullama adaa lahum mashawfih, duk sanda walƙiyar ta haska musu sai su yi tafiya a cikin hasken. Wa idza azlama alaihim, idan kuma rufi duhu ya rufe su, qamu, sai su tsaya cak. Walau sha Allahu la dhahaba bi sam'ihim wa absarihim, da Allah ya ga dama da ya tafi da jinsu da gannansu. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne a bisa dukkan komai. To wannan shine misalai guda biyu da Allah ta'ala ya bayar na munafukai. Wasu malamai suka ce Allah ta'ala ya kasa munafukai gida biyu. Akwai munafukan da suke munafukai ne tsantsa, a cikin munafici suke rayuwa duɗum, babu wani haske da suke gani ko kaɗan. Waɗannan su ne Allah ta'ala ya ba da misalin su almathalun nari, misali da aka yi da wuta. Sannan kaso na biyu su ne munafukai waɗanda suke kai komo, suke taraddudi, suke raba ƙafa, wani lokaci su ɗan hango walƙiyar imani, wani lokaci kuma su samu kansu cikin duhu ƙirin. Waɗannan su ne Allah ta'ala ya ba da misalin su da ruwa, shine almasalul ma'i, wanda wannan kaso na biyu bai kai wato lalacewar kaso na farko ba. Kaso na farko su duɗin suke a cikin munafici, ba sa ganin komai. Kaso na biyu kuma kullama adaa lahum mashaw fihi wa idza azlama alaihim qamu, su haka suke, wani lokaci su dan hango ainihin walƙiya ta imani da hasken imani, wani lokaci kuma su samu kansu cikin duhu kirin, ba sa ganin komai. Ibn Kathir yake cewa wannan yayi kama da irin misalin da Allah ta'ala ya bayar a cikin suratul Nur. Ya ba da misalin mumini da abin da Allah ta'ala ya jefa a cikin zuciyarsa na shiriya da haske, wanda ya kwatanta shi da fitila, a hasken fitila ko fitila a cikin ƙarau, wanda take haske kamar tauraro mai hasken gaske.
Wannan ita ce zuciyar mumini da Allah ta'ala ya halicce ta akan imani, wacce take samo haskenta daga shari'a, shari'ar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya zo da ita, shari'ar da take tatacciya, babu wani abin da yake gurɓata ta. Sannan a cikin surar dai, Suratul Nur, Allah ta'ala ya ba da misalin kafirai waɗanda suke tsammanin cewa suna kan wani abu, suna kan wani abu na gaskiya, alhalin ba sa kan komai na gaskiya, suna bisa jahilci ne mai hauhawar juna, jahilci ne wani kan wani. Wallazina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'atin yahsabuhu adh-dhama'anu ma'a hatta idza ja'ahu lam yajidhu shay'a wa wajada Allah 'indahu fawaffahu hisabahu wallahu sari'ul hisab. Allah ya ce waɗanda suka kafirta ayyukansu kamar kawalwalniya ce a wani guri wanda yake mai wato tsandauri, mai faƙo, wanda mai jin kishi daga nesa yake hangowa yana tsammanin ruwa ne, har sai ya yi tattaki ya zo inda yake, lam yajidhu shay'a, sai ya samu fayau ba komai. Wa wajada Allah indahu, anan ne zai iske Ubangiji, kuma Ubangiji ya cika masa lissafin, wato hisabinsa. Wallahu sari'ul hisab, lalle Allah mai gaggawar hisabi ne. Bayan Allah ya bada labarin waɗannan, sai kuma ya bada labarin kafirai. Waɗannan Allah ta'ala ya bada misalin su da kawalwalniya wacce saboda tsananin zafin rana da haskenta da bugunta, shi kuma wannan saboda tsananin kishi daga nesa yake hango ta yana tsammanin ruwa ne. Sai kuma kafirai waɗanda suke jahilai ne masu sauƙin lamari, su ne waɗanda suke jahilai kuma sun san su jahilai ne. Allah ya ce auka zulumatin fi bahrin lujjiyyin yakshahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi sahab zulumatun ba'daha fawqa ba'd idza akhraja yadahu lam yakad yaraha wa man lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu min nur. Saboda haka su kansu munafukai, yadda Allah ta'ala ya kasa kafirai gida biyu, akwai kafiran da suke suna tsammanin abin da suke kai gaskiya ne, akwai kuma waɗanda duɗum suke ba su ma san me suke yi ba. To haka nan su ma munafukai Allah ta'ala ya kasa su, wasu ya ba da misalin su da wuta, wasu kuma ya ba da misalin su da ruwa. Hadisi ya tabbata cikin sahihaini daga Abdullahi dan Amr radiyallahu ta'ala anhuma, shi kuma daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yace thalathun man kunna fihi kana munafiqan khalisan wa man kanat fihi khaslatun wahidatun minhunna kanat fihi khaslatun minan nifaq hatta yad'aha man idha haddatha kadhaba wa idha wa'ada akhlafa wa idha tumina khana. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yace mutane guda uku ko kuma ɗabi'u guda uku, halayya guda uku, duk wanda suka zan tattare da shi to wannan ya zama munafiki tsantsa. To kaga ashe akwai tsantsan munafiki. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa man kanat fihi wahidatun minhunna kanat fihi khaslatun minan nifaqi hatta yada'aha. Wanda kuma ya zan yana da ɗabi'a ɗaya daga cikin ɗabi'un nan guda uku, ba wai duka ne suka tattara a tare da shi ba, to yana da ɗabi'a ta munafici har sai ya barta. Annabi ya ce shine wanda idan zai yi magana ko idan ya yi magana sai ya haƙa ƙarya, idan ya alkawari ya saba, idan an amince masa ya yi ha'inci. Allah ta'ala ce walau sha Allahu la zahaba bi sam'ihim wa absarihim, da Allah ta'ala ya ga dama sai ya tafi da jinsu da ganinsu da gannansu. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, lalle Allah mai iko ne a bisa dukkan komai, yana da iko a bisa dukkan komai. Don haka ne ya gargaɗi munafukai irin kamun shi da damƙarsa da sa, kuma ya ce shi mai kewaye ne da dukkan komai, babu inda mutum zai guje masa, babu yadda za a yi wata halitta ta Ubangiji ta gagare shi. Ibnu Jarir Tabari a tafsirinsa shi ya ɗauki cewa waɗannan misalai guda biyu dukkaninsu misalai ne na sinfi ɗaya, kashi ɗaya daga cikin kashe-kashen munafukai. Wato sinfi ɗaya ne Allah ta'ala ya bada misalinsa, wato ya bada misalai guda biyu. Wannan au ɗin da aka ce au ka sayyibin, ya ce wannan littakhir ce, kamar ka zaɓi kowane misali, idan ka zaɓa cikin misalan nan biyu, idan ka ɗora akan waɗannan sinfi na munafukai zai dace da su.
Ko ka ɗau misali na farko, masaluhum ka masalil ladhi istawqada nara, ka ɗora a kansu zaka ga yayi daidai da su. Au ka sayyibin minas sama'i, ko ka ɗau misali na biyu wanda shi ma idan ka ɗora a kansu wato zai yi daidai da su, kowanne ka aje a kansu yayi daidai da su. Wato auce littakhyir, an baka zaɓi ka buga kowane irin misali cikin misalan nan biyu akan waɗannan munafukai zai hau ya dace daidai da daidai. Wato suka ce kamar ka ce ne, kamar wani ne ya zo yana cewa wa zan zauna in yi karatu a gurinsa, Alhassan al-Basri ko Ibn Sirin? Sai ya ce jalis al-Hasan a Ibn Sirin, ka zauna gurin Hasan, gaban Hasan al-Hasan al-Basri, ko ka zauna a gurin Ibn Sirin. Ma'ana duk wanda ka zaɓa ya dace, kuma kowanne daidai yake da ɗan uwansa, za ka fahimci abin da zai gaya maka. Amma shi Ibn Kathir yana ganin waɗannan misalai guda biyu misalai ne da kowanne yana nufin wani jinsi na munafukai, ba jinsi ɗaya yake nufi ba. Yace saboda munafukai ajinas ne, asnaf ne, kashe-kashe ne da su, kuma sifofi ne daban-daban da su, kamar yadda Allah a cikin suratul Bara'a ya yi ta nuna mana, cikin suratul Bara'a ya yi ta nuna mana cewa suna da sifofi daban-daban daban-daban, wa minhum wa minhum wa minhum da Allah ta'ala ya ta faɗa. Saboda haka Ubangiji ya ta faɗa sifofinsu da halayensu da ɗabi'unsu da maganganunsu. To a nan ma Ubangiji ta'ala ya kasa su gida biyu ne, ya kasa su akwai waɗannan akwai waɗannan, kamar yadda Allah ta'ala ya kasa kafirai gida biyu, wallazina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'a da kuma auka zulumatin fi bahrin lujji. Na farko su ne waɗanda suke addu'at, waɗanda suke kira zuwa ga kafirci, waɗanda suke kan jahilci mai hauhawar juna. Sannan na biyu su ne waɗanda suke da sauƙin kai, waɗanda su mabiya ne kawai. Akwai wato bayani na cewa da Ibn al-Qayyim ya yi ma waɗannan ayoyi da muka karanta a cikin littafinsa Ijtima'ul Juyushil Islamiyya. A ciki yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya kwatanta maƙiyansa munafukai, ya kwatanta su da wasu mutane waɗanda suka rura wuta domin ta haskaka musu kuma su amfana da haskenta. Falamma adaa'at ma haulahu, yayin da wannan wuta ta haska musu gabansu, suka ga haskenta, suka hango abin da zai amfane su da kuma abin da zai cutar da su, suka gane hanyar da ya kamata su bi, bayan da suna cikin ɗimuwa da ainihin rasa samun inda za su dosa, suna cikin ɗimuwa da fagamniya. To sai Allah ta'ala ya ba su wannan haske domin su ga inda ya kamata su bi, su ga abin da zai amfane su. Ana cikin haka sai aka wato kashe wannan wuta, sai wato ta mutu ɗab, suka wayi gari cikin duhu, ba sa ganin komai na gabansu. Wa qad suddat alaihim abwabul huda, duk ƙofofin shiriya an toshe musu. Ƙofofin shiriya guda uku wanda ta nan ne kafa da mutum yake samun shiriya, duk aka toshe musu. Ibn al-Qayyim ya ce da mun dan wato bawa yana samun shiriya ta kafofi ne guda uku. Bimma yasma'uhu bi uznihi, ko dai abin da zai ji da kunnensa, wa yarahu bi ainihi, ya gani da idansa, wa yaqiluhu bi qalbihi, ko ya hankalce shi da zuciyarsa, da hankalinsa da tunaninsa. To sai aka toshe musu dukkan waɗannan kafofi wanda shiriya za ta shigo musu. Summun bukumun umyun fahum la yarji'un. Saboda haka sai suka wayi gari zukatansu ba sa fahimtar komai, jinsu baya jin komai, wato idansu kuma baya ganin komai na shiriya. Ko kuma yayin da ba su amfana da ganinsu ba, ba su amfana da jinsu ba, ba su amfana da hankalinsu ba, sai aka kwatanta su da waɗanda ba su da waɗannan abubuwa guda uku. Domin amfanin waɗannan kafofi guda uku da Allah ta'ala ya yi wa ɗan adam shine domin ya ga shiriya ya bi ta, ya ji shiriya ya yadda da ita, ya amince da ita, ya hankalci shiriya ya fahimce ta, ya yi riko da ita.
Wannan shine yasa Allah ta'ala ya bashi waɗannan kafofi guda uku. Idan ya yi watsi da su, ya zamana bai amfana da su ba cikin fahimtar shiriya da binta da jinta da ganinta da fahimtar ta, to shi da wanda ba shi da waɗannan kafofi guda uku ɗaya suke. Shi yasa Allah ta'ala ya ce fahum la yarji'una, wato ba za su iya dawowa kan hanya ba, saboda sun yi abin da Allah ta'ala ya bice hasken da za su ga hanyar da shi, sun yi abin da ya sa Allah ta'ala ya ɗauke wannan hasken. Ya ce kuma Allah ta'ala ya ce zahaba Allahu bi nurihim wa lam yaqul zahaba nuruhum. Allah ya tafi da haskensu, bai ce zahaba nuruhum ba, haskensu ya tafi. Malam ya ce akwai sirrin badi'un, akwai kyakkyawan sirri a ƙarƙashin wannan. A wancan zaman, wancan majalisin mun faɗi wani abu da ya shafi wannan zahaba Allahu bi nurihim. To banda wannan kuma akwai abin da Ibn Qayyim ya hango ya hararo ƙarƙashin wannan jumla zahaba Allahu bi nurihim, Allah ya tafi da haskensu, bai ce haskensu ya tafi ba, domin ya nuna cewa yanzu kwata-kwata ba sa tare da alma'iyyatul khassa, wato zamantowar Allah tare da bawa, tarayya da yake da shi da bawa wajen taimaka masa da bashi nasara. Wannan ma'iyya ɗin ta tafi, ma'iyyar da muminai suke samu. Allah ta'ala yana tare da muminai, inna Allah ma'al mu'minin, Allah yana tare da muminai, inna Allah ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun. Lalle Allah yana tare da waɗanda suke masu taƙawa kuma waɗanda suke masu ihsani. To da Allah ta'ala ya yanke wannan hasken, sai ya tafi gaba ɗaya wannan ma'iyar da suke tattare da ita, wacce take tattare da muminai, su ba sai suka rasa ta, wacce Allah ta'ala ya keɓance masoyansa da ita, sai ya yanke tsakaninsa, ya yanke ta tsakaninsa da munafukai. Saboda haka Allah ta'ala ya zan baya tare da su da taimakonsa, ba su da nasibi a cikin la tahzan inna Allah ma'ana ko kalla inna ma'i rabbi sayahdin. Wannan irin ma'iyya din ta musamman su ba su da rabo a cikinta. Sannan Ibnul Qayyim ya sake cewa ka sake yin tunani da duba da karatun ta nutsu ƙarƙashin faɗar Allah adaa'at ma haulahu, da ta haskaka, falamma adaa'at ma haulahu, yayin da wutar ta haskaka abin da yake daura da shi. Yace ka duba, sai Allah ta'ala ya ce ta haskaka abin da yake daura da shi, bai sanya hasken tare da shi ba, hasken shi dai ya makotanci hasken ne kawai, shi makocin hasken ne, amma hasken ba nashi ba ne. Da a ce yana cikin hasken kuma hasken yana tare da shi, da ba zai tafi ba. To amma kasancewar ba gaure yake da hasken ba, hasken a gefensa yake, sai Allah ta'ala ya tafiyar da shi. Daman can bai yi imani ba, walamma yadkhulul imanu fi qulubi, imanin tukunna ma bai shiga zuciyarsa, ya sa Allah ce wa ma hum bi mu'minin, daman ba su yi imanin ba, ƙarya suke yi. Saboda haka duhun da suke ciki shine asali, shine asalinsu. Wannan haske zuwa yayi da ya ɗan ƙyasa musu suka ga hasken, sai komai ya koma asalinsa, haske ya koma asalinsa inda ya fito, duhu kuma ya koma asalinsu, dama yana gindinsu, yana tattare da su. To shi yasa Allah ta'ala ce zahaballahu bi nurihim, sai Allah ya tafi da falamma adaa'at ma haulahu, ce zahaballahu bi nurihim. Ibn al-Qayyim ya sake cewa ka duba, Allah ce zahaballahu bi nurihim, bai ce bi narihim ba, domin ya dace da farkon ayar. Istawqada masaluhum kamathalil ladzi istawqada nara falamma adaa'at ma hawlahu dhahaba Allahu bi nurihim. Ba a ce dhahaba Allahu bi narihim ba kamar yadda yake a farkon ayar, domin ita wuta tana tattare da ƙuna, tana kuma tattare da haske. To sai Allah ta'ala ya tafiyar da hasken, shine annur ɗin, sai ya bar ƙunan. Saboda haka sai aka bar su ga haske ga wuta amma ba haske, ga wuta sai ƙuna amma ba haske. Saboda haka abinda za su amfana da shi ɗin Allah ya tafi da shi. Sannan ya ce ka duba, Allah ta'ala ya ce zahaballahu bi nurihim, bai ce zahaballahu bi daw'ihim ba, tare da cewa Ubangiji ya yi amfani da kalmar dau'u ɗin da ya ce falamma adaa'at ma haulahu, saboda larabci yana da faɗi, kuma a ƙarƙashin wato sarrafa larabcin ɗin da za ka gane fasahar Alƙur'ani da hikimar da Ubangiji ta'ala ya kinsa a cikinsa. Ce falamma adaa'at ma haulahu zahaba Allahu bi nurihim, ga ad-daw'u ga an-nuru. A larabce ad-daw'u haske ne ƙari akan annur, wato akwai haske shine annur, idan ya ƙaru to ya zama dau'u akan hasken farko, idan ya ƙaru to wannan ƙaran da aka samu akan na asali shi ake kira ad-dau'u. Annur kuma shine haskensa na farko. To zaka ce falamma adaa'at ma haulahu, sun samu haske kenan ƙari mai yawa. Zahaba Allahu bi nurihim, sai aka tafiyar da nur din, wato hasken gaba ɗaya sai ya tafi, asalin sai ya tafi. Kaga idan hasken ya tafi, annur din ya tafi, kaga addau ma ba za a same shi ba, tunda addau baya zuwa sai bayan an samu annur. Amma da cewa aka yi zahaba Allahu bi dawihim, to da sai ka ce to annur din yana nan kenan. To sai aka kwashe nur din gaba ɗaya, saboda haka ba ma tunanin a samu addau din. Saboda haka sai aka bar su cikin duhu, shi yasa ya ce fatarakahum fi zulumatin, aka bar su cikin dufai, la yusiruna, ba sa gani. Hakanan Allah ta'ala ya kira littafinsa haske, annabinsa haske, addininsa haske, shiriyarsa haske, kuma yana daga cikin sunayensa an-nur, Allahu nuru samawati wal ard. As-salatu nurun, annabi ya ce sallah haske ne. To da Allah ce zahaba Allahu bi nurihim, kaga duk waɗannan abubuwa ba su tare da su. Allah ya tafiyar da dukkan wannan haske tare da su, kowane iri ne, ba sa tare da haske na shiriya, ba sa tare da haske na sunnar annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, ba sa tare da haske na littafin Allah, ba sa tare da haske wanda musulmi suke samu ta hanyar sallah. Ko da kuwa suna sallah, sallar tasu ba mai amfani ba ce. Allah ta'ala ya tafiyar da hasken su. Da sallar su tana amfani, to da zai zama suna da wani haske, to amma sallar su ba mai amfani ba ce. Malam ya ce ka sake lura, ka sake la'akari, ka sake tunani ƙarƙashin zahaballahu bi nurihim ɗin nan. Ka duba Ubangiji ta'ala ya ce sai ya kaɗaita nur ɗin, sai aka ce nur, sai aka ce nur. A yau ne ake karɓar taimakon Sautul Haq, za in ƙara tuna mana. A zahaballah, don kada wani ya manta, zahaballahu bi nurihim, kada ka shagalta da jin tafsiri kuma ka hana. Zahaba Allahu bi nurihim, zahaba Allahu bi nurihim, sai Allah ya kadaita nur din, aka ce haske guda ɗaya. Amma wajen duhu sai Allah ya masa jam'i, ya ce wa tarakahum fi zulumatin, ya bar su cikin dufai, la yubsiruna. Malam ya ce saboda gaskiya guda ɗaya ce, alhaqqu wahidun, gaskiya ɗaya ce, ita ce tafarkin Allah madaidaici, siratullahi almustaqim, wanda babu wani tafarki da zai kai ka zuwa ga Allah sai wannan tafarki guda ɗaya, wanda shine bautawa Allah shi kaɗai da tsantsanta masa bauta ba tare da gauraya bautarsa da waninsa ba, sannan da bauta masa da abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi, abin da Allah ta'ala ya shar'anta akan harshen Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ba da son zuciya ba, ba ta hanyar bida'a ba, ba ta hanyar bin ɗariƙoƙin waɗanda suka bar abin da manzo sallallahu alaihi wa sallama ya zo da shi ba na shiriya da addini na gaskiya. Amma hanyoyin barna, hanyoyin ƙarya suna da yawa. Can hanyar Allah ɗaya ce, amma hanyoyin ƙarya suna da yawa, suna da rassa, kowace kuma tana cin gashin kanta, ba ta da alaƙa da uwarta. Shi yasa Allah ta'ala da ya tashi sai ya haɗa su. A wasu gurare ma haka Allah ta'ala ya yi, Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nuri, ila min adh-dhulumati amma ila an-nuri. Allah shine wanda yake masoyin majibincin al'amarin waɗanda suka yi imani, Yana fitar da su daga duffai zuwa ga haske. Wallazina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum minan nuri ila adh-dhulumat ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Hakanan Allah ta'ala ce wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabilihi. Allah ce wannan ita ce hanya ta ƙwaya ɗaya tak, ku bi ta, kada ku bi wasu an hanyoyi sai su rarraba ku ga barin hanya ta. To kaga wannan ayar kat tana nuna mana cewa haɗin kai gaba ɗaya yana samuwa ne ta hanyar bin hanyar Allah. Allah cewa yayi wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Saboda haka duk wanda za yake son haɗa kai to a taru a bi hanyar Allah guda ɗaya tak. Amma ce wala tattabi'us subula, kada ku bi wasu hanyoyi. Waɗannan hanyoyin da kuke bi su suke raba ku daga hanyar Allah. Ashe kaga hanyar bin hanyar Allah ba ta kawo rabuwar kai. In har kaga an rabu to wani ya saki hanyar Allah. Ba zai yiwu ba duk kuna bin hanyar Allah kuma ku samu rabuwa. Shi yasa za mu ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama duk wani saɓani da suka samu na rayuwa ta duniya ko na fahimtar wasu abubuwa, ba su samu saɓani akan siratullahi almustaqim ba. Ba su samu saɓani wajen ɗayanta Allah da bauta shi kaɗai ba. Ba su samu saɓani wajen tajridul mutaba'ati li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ba. Ba su samu saɓani wajen tauhidul mutaba'a ba. Sun yadda gaba ɗayan su cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama shine ake koyi da shi a cikin dukkan komai. Babu wani abin da yake bayyana daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama wanda yake kure ne, wanda yake ya saki hanya. Saboda haka sai ya kasance ko da za su yi saɓani a cikin wasu furo, za ka samu suna kan siratullahi alwahid, hanyar Allah ɗin nan guda ɗaya. Wataƙila wani ya ce ai Allah ta'ala a cikin suratul ma'ida ya ce qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subulas salami. Yace to ai a nan an ce subulas salami, tunda aka ce subulas salami ya nuna hanyoyin da yawa. Saboda haka zaka iya bin hanyar wane, zaka iya bin ta wane, zaka iya bin ta wane, kuma duk ku haɗe can a gaba. A'a, wannan fahimta ba haka take ba. Ubangiji ta'ala ya nuna mana cewa hanyarsa guda ɗaya ce. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u wa la tattabi'us subula. A can Allah ta'ala da ya ce subulas salami yana nufin hanyoyin da zaka samu yarda Allah. Yayin da ka riƙe littafin Allah, ka riƙe koyarwar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, to zaka samu hanyoyin yardar Allah a cikin tauhidinka, a cikin sallarka, a cikin zakkarka, a cikin hajjinka, a cikin mu'amalolinka duka, duk a cikin al'amuranka gaba ɗaya Allah ta'ala zai nuna maka hanyar da za ta kai ka ga samun yarda Allah. Shine abin da ake nufi. Saboda haka a cikin addinin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi guda ɗaya, idan muka bi shi to hanyoyin da za mu samu yarda Allah a cikinsa suna da yawa. Amma ba ana nufin cewa hanyoyin Allah ɗin ne daban-daban daban-daban ba, ka bi wannan, ka bi wannan, ka bi wannan. Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wanda Abdullahi dan Mas'ud ya rawaito, wanda yana cikin Mustadrak na Hakim, ya tabbatar mana da cewa ba haka abin yake ba, inda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi zane guda ɗaya miƙe totar, sannan ya ce wa qala hadha sabilullah, ya ce wannan ita ce hanyar Allah. Thumma khatta khututan an yaminihi wa an yasarihi, sannan a hagun wannan a daman wannan zane sai yayi wasu 'yan zanunnuka, nan ma wani wasu 'yan zanunnuka a nan hagu, ya ce wa hadhihi subul ala kulli sabilin minha shaytanun yad'u ilai. Waɗannan hanyoyi ne, kowace hanya tana da shaiɗanin da yake jagoranci, yake kiran mutane zuwa gare ta. Sannan ya karanta faɗar Allah wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabilihi dhalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Wanda yana tabbatar mana da cewa duka waɗancan hanyoyi na ɓata da za su bai samu, za su ɓulla, kowaɗansu zai riƙa jingina kansa ne da hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, saboda ƙarya ita kaɗai ba za ta samu tsayuwa ba sai ta jingina da wani abu na gaskiya. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya zana zane guda ɗaya miƙaƙƙe, sai ya yi wasu zane a jikinsa, a damansa da hagunsa.
Wanda yake nuna maka cewa da zarar ka saki wannan zanen guda ɗaya, to za ka faɗa cikin waɗancan ƙananan zanunnukan waɗanda za a nuna maka cewa masu ɓillewa ne da wuri-wuri, tare da cewa ba za su ɓille da kai ba zuwa ga alkhairi. Allah ka kiyashe mu. Malam ya ci gaba da ce mana, Ibnul Qayyim ya ce sannan Allah ta'ala ya ba da wani misali na ruwa. Bayan ya ba da misali na wuta, sai ya ba da misali na ruwa: auka sayyibin minas sama'i fihi zulumatun wa ra'dun wa barqun. Wannan misali ne da Ubangiji ta'ala ya kwatanta sakamakon da wato sakamakon ko kasan da munafukai za su samu daga abin da Allah ta'ala ya aiko annabinsa sallallahu alaihi wa alihi wasallama da shi na haske da rayuwa. Allah ta'ala ya kwatanta shi da na sakamakon wanda zai hura wuta, sannan wannan wuta ɗin ta bice yayin da ya fi kowane lokaci buƙatarta. Allah ya tafiyar da wannan hasken, ya zauna a cikin duhu yana mai ɗimuwa, ya kasa gane hanya, ya kasa gane tafarki. Sannan Ubangiji ya ƙara kwatanta wannan sakamako nasu da sakamakon ashabis sayyibi bis sayyibi, waɗanda ruwa ma mako zai zuba daga sama. Sanin kowa ne cewa zukata suna rayuwa, zukata suna rayuwa kamar yadda ƙasa take rayuwa da ruwa, haka zukata suke rayuwa da wahayi. So kuma munafukai ba su da wani rabo da suka samu daga cikin wahayin da Allah ta'ala ya saukar ga annabinsa sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Daidai suke da wanda ruwa ma mako ya sauka amma bai samu wani amfani daga wannan ruwan ba, ba shi da gonar da zai yi shuka ya samu amfanin gona, sannan ba shi da dabbobin da yake kiwatawa, ba ɗan gari ba ne bare ya tara ruwan da zai sha, ba shi da wani abin da zai amfana daga wannan ruwa ma mako face zulumatun wa ra'dun wa bark, dufai da zai riƙa gani, ga duhun dare, ga duhun girgije, ga kuma ainihin duhun zuciya da suke ciki. Sannan ba shi da wani abu da zai amfana da shi daga wannan ruwa. To haka Allah ta'ala ya kwatanta waɗannan munafukai da waɗancan mutane waɗanda za a saukar da ruwa ma mako amma ba za su amfana da shi ba. Babu abin da za su ji sai tsananin sanyi, sai ainihin tsayawar tafiya, domin ana cikin ruwa tafiya ba za ta yiwu ba, dole kuma a tsaya domin a yi ƙoƙarin fakewa ruwa. Sannan idan sana'a ce, sana'ar ba za ta yiwu ba saboda ruwa ya yanke daga sama. Saboda haka babu abin da za su amfana da shi daga cikin wannan ruwa. Wannan shi ne abin da Ibn al-Qayyim ya faɗa dangane da waɗannan ayoyi. Galibi malaman tafsiri sun tafi akan cewa waɗannan misalai guda biyu duka Allah ta'ala ya ba da su ne, ya buga su ne ga munafukai. Amma akwai wani malami babba cikin manyan malaman da aka yi a wannan zamanin, babban malami ne kuma Allah ta'ala ya ba shi fahimta ta Alƙur'ani, Sheikh Dr. Muhammad Abdullah Daraz, ya rasu da jimawa. Yana da wani littafi sunan shi Annaba'ul Azim. A ciki ya yi ƙoƙari ya yi bayanin mu'ujizar da take cikin Alƙur'ani wacce Allah ta'ala ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ya yi bayani mai kyau. Littafi ne wanda a babinsa babu kamarsa, duk da cewa bai kammala shi ba, Allah ta'ala ya karɓi rayuwarsa. To a cikin littafin shi ya yi wata fahimta daban dangane da waɗannan misalan. Yana ganin waɗannan misalan guda biyu, ɗaya misali ne na kafirai, ɗaya ko misali ne na munafukai. Ce Allah ta'ala ya faɗi muminai a farkon surar, ya faɗi kafirai, sannan ya zo ya faɗi munafukai. Ya ce haka Allah ta'ala ya kasa su su uku, sannan ya zo ya dunkule su gaba ɗaya duka kasan wannan dunkule kaso na biyu da na uku. Ce ula'ika allazina ishtaraw ad-dalalata bil huda fama rabihat tijaratu wa ma kanu muhtadin. Wannan ya ce duka wato kasan guda biyu ake nufi, ba wai munafukai kadai ba, da waɗancan kafirai Na lazina kafaru sawa'un alaihim anzartahum, da waɗannan munafikai, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin, su ne gaba ɗaya Allah ta'ala ce ulaika allazina ishtaraw ad-dalalata bil huda, ba wai kawai munafikai ba. Sannan ya ce waɗannan misalai kuma guda biyu, misalin farko na ƙungiyar farko ne, misali na biyu na ƙungiya ta biyu ne. Ƙungiya ta farko su ne innal ladzina kafaru sawa'un alaihim, su ne kafirai, su ne masaluhum ka masalil ladzi istawqada nara, ya ce wannan misalin kafirai ake ce. Sannan misali na biyu auka sayyibin minas sama'i, ya ce su kuma wannan misali ne na munafukai. Sannan ƙarshe gaba ɗaya bayan Allah ta'ala ya gama faɗar kaso na ɗaya, na biyu, na uku da misalin kaso na biyu da na uku, sai ya dunkule gaba ɗaya ya yi kira kowa da kowa, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum. Ya ce shi haka ya fahimci abin, bai ce wancan fahimta ta sauran malamai kuskure ba ce, amma shi ma ga tashi fahimtar. Ya ce Allah ta'ala ya ba da misalin kafirai waɗanda aka toshe zukatansu, kamar yadda ya faɗa a cikin ayoyin da aka sifanta kafirai, khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim. Ce Allah ya toshe zukatansu, Allah ya kwatanta su da mutanen da suke tafiya cikin duhun dare. Wani mutum daga cikinsu ya tashi ya kunna wuta, aka ga haske, sauran mutane suka buɗe idanuwansu suka ga haske. Ba jimawa saboda wani dalili sai wannan hasken ya tafi, aka tafiyar musu da hasken idansu, dukka sauran hawas ɗinsu, duk gaɓoɓinsu da suke ji da shi, da wanda suke gani, da wanda suke fahimta, duk gaba ɗaya lalace. Ya ce to wannan misali ne na hasken da Allah ta'ala ya aiko annabi sallallahu alaihi wa sallama da shi cikin wannan al'umma bayan an samu tsaiko na manzanci. A wannan lokaci mutane suka ƙyalla ido suka ga hasken da annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo da shi. To amma wannan hasken bai yi wa waɗanda suke masu girman kai da jiji da kai daɗi ba, bai dace da son zuciyarsu ba, waɗanda suke so a ci gaba da rayuwa a cikin duhun jahiliya. Saboda haka sai ba su ɗaga kai su kalli wannan hasken su more shi ba, a'a, sun koyar da kansu, suka rufe idanuwansu, suka tafi summan wa umyana. Qul huwa lillazina amanu hudan wa shifa wallazina la yu'minuna fi adhanihim waqrun wa huwa alaihim ama. Shi alqur'ani ga waɗanda suka yi imani shiriya ne kuma waraka ne, waɗanda kuma ba su yi imani da shi ba fi adhanihim waqr, wato akwai wani dauyi da ya dode musu kunnuwansu, wa huwa alaihim ama, kuma makanta ce gare su. Ce to misali na farko misali ne na kafirai waɗanda suka dode kunnuwansu da jinsu da ganinsu, suka makance ba sa ganin hasken da annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya su da shi. Shi yasa ya ce fahum la yarji'un. Ya ce misali na biyu kuma su ne waɗanda suke raba ƙafa, waɗanda suke kai komo, waɗanda suke zaton suna yaudarar Allah da manzansa. Aka kwatanta su da mutanen da ainihin sama ta yanke musu da ruwa mamako a wani dare wanda yake mai tsawa da walƙiya. Wannan ruwa da ya sauka ba su tsaya sun more shi ba, sun amfane shi, ba su samu abin da za a yi musu fa'ida daga wannan ruwa ba, ba su sha ba, ba su yi shuka ba, ba su shayar da shukarsu ba, ba su shayar da dabbobinsu ba. Abin da kawai ya dame su shine abin da yake cikinsa na rugugi da duhu da tsawa da walƙiya. Wannan shine kawai ya dame su, kan wannan suke tunani. Saboda haka suka zamo kawai ko da yaushe sai dai su kasa kunnensu su ji wani irin rugugi za a yi, wani irin tsawa ce za ta bayyana. Wani lokaci su tsaya, wani lokaci su yi tafiya, gwargwadon yadda suka ga sararin samaniya. In ya yi walƙiya, haske ya haska gabansu, su ƙara motsawa kaɗan. Idan ya abin da duhu ya rufe su, sai su tsaya cak. Cito waɗannan su ne munafukai tare da muminai. A yayin da muminai suka samu galaba da nasara, sai su ce muna tare da muminai domin a ba su ganima. A yayin da suka ga muminai an ci galaba a kansu, sai su ce wa abokan gaba muna tare da ku. Wa inna minkum laman la yubatti'an fa in asabatkum musibatun qala qad an'ama Allahu alayya idh lam akun ma'ahum shahida.
Wala in asabakum fadlun min Allah la yaqulanna ka'an lam takun bainakum wa bainahu mawadda ya laitani kuntu ma'ahum fa afuza fawzan azima. Allah ta'ala ce wa inna minkum, daga cikinku akwai wanda yake daƙirewa, ya tsaya ya ja da baya ya koma gefe. Fa ina asabakum musibatun, idan wata musiba ta auka muku, sai ya ce qad an'ama Allahu alayya, Allah ya yi min ni'ima, ya mun gaɗar dogo, idh lam akun ma'ahum shahida, tunda bana tare da su, da yanzu da ni abin nan zai ritsa. Wala ina asabakum fadlun min Allah, idan wani falala ce daga Allah ta same ku, la yaqulanna, sai lalle ka je yana cewa ka allam takun bainakum wa bainahu mawadda, wai kamar babu wata soyayya tsakaninku da shi. Ya laitani kuntu ma'ahum, ya koma gefe yana cewa ya laitani, ya kai cona, ina ma ina tare da su, ni ma in samu babban rabo. Saboda haka inda duk suka ga ganima, suka ga ci, to nan suke saɗaɗawa, nan suke kai kansu, wato sun zama kaska raɓi mai jini. Idan suka ga babu ci, to kowaye ma za su basu, la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i. Ya ce to haka Allah ta'ala ya raba misalan guda biyu. Ce shi hujjojinsa a nan, ya ce kowane misali za ka ga ya dace da sifar waɗanda aka ba da misali nasu. Misalin farko da Allah ta'ala ya ce zahaballahu bi nurihim wa tarakahum fi dhulumatin la yubsirun summun bukumun umyun fahum la yarji'un. Ya ce wannan misali inda za ka koma ayoyin da suka yi maganar kafirai sai ka ga ya dace da su, khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa. Su ma waɗannan summun bukumun umuyun fahum la yarji'un. Yace misali na biyu, su kuma mutane ne da suna da ji suna da gani, Allah bai tafiyar da jinsu da ganin su gaba ɗaya ba. Yakadu albarqu yakhtafu absarahum kullama adha'a lahum mashaw fi, walau sha'a la dhahaba bi sam'ihim wa absarihim, walau sha'a la dhahaba bi sam'ihim. Kaga ashe suna da, walau sha'a Allahu la dhahaba bi sam'ihim, kaga ashe suna ji suna gani, amma su akwai cuta a zuciyarsu. Allah ta'ala sai ya wasafta zuciyarsu da cuta, fi qulubihim marad. Kaga ba daidai suke da waɗanda khatamallahu ala qulubihim ba, waɗancan gaba ɗaya Allah ya rufe zuciyar ɗuf, babu inda wato wani alkhairi zai shige ta. Waɗannan kuma cuta ce ta kama zuciyar. Sannan ya ce damirin da aka yi na jam'i a cikin ayoyi na misalin farko, masaluhum kamathali alladhi istawqada nara falamma adaa'at ma hawlahu dhahaba Allahu binurihim, ya ce damirin binurihim, ya ce ba yana komawa ne zuwa ga wanda ya kunna wutar ba, a'a yana komawa ne zuwa ga mutanen da aka kunna wutar saboda su. Yace da zarar mai karatu ya fara karanta masaluhum kamathalil ladhi istawqada nara falamma adaa'at ma hawlahu, to daga ya zo nan zai fahimci cewa mutumin nan ba shi kaɗai ba ne, akwai wanda suke tare da shi. To dan da nan sai hankalinsa ya tashi daga batun bigire ya koma zuwa ga wanda suke zaune a gurin. To a nan ne kuma zai ga wasu mutane waɗanda haske ya hasko su, amma kuma ba sa ganin hasken saboda sun rufe idanunsu, saboda sun ƙi yadda su ɗago kansu. Ce to haka Allah ta'ala ya kwatanta wannan misali na mutane da Allah ta'ala ya ko annabi cikinsu, amma kuma ba su tsaya sun amfani da hasken da Allah ta'ala ya aiko annabi sallallahu alaihi wa sallama da shi ba, sun yadda su rayu a cikin jahiliya da duhun jahiliya. Ya ce dalilinsa na uku, hadisi da ya tabbata a cikin sahihaini, hadisin Abu Huraira da annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa inna ma masali wa masalun nasi كمثل رجل استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله جعل الفراش وهذه الدواب التي تقع في النار يقعن فيها فجعل ينزئهن ويغلبنه فيقتحمن فيها فأنا آخذ بحجزكم عن النار وهم يقتحمون فيها. Yace Abu Huraira ya ji daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana cewa misali na da misalin mutane, wato misali na ni da sauran mutane waɗanda suka ƙi imani da ni, Kamar misalin mutumin da ya kunna wuta ne, falamma adaa'at ma hawlahu, yayin da wutar ta haskaka gabansa, ja'ala al-farash wa hadhihi ad-dawab allati taqa'u fi an-nar, sai ainihin kwari waɗanda suke fadawa cikin wuta sai suka zo suna ta ƙoƙarin suna ta fadawa, shi kuma yana ta ƙoƙarin kaɗe su, yana ta ƙoƙarin kawar da su, su kuma suna finsa ƙarfi, suna rinjayarsa, suna kutsawa cikin wutar. Yace to haka nake rirriƙe ainihin nake riƙe ƙugunanku kada ku fada cikin wuta, amma duk da haka sai wasu sun kutsa, sun ƙwace, sun jefa kansu cikin wuta. Yace to wannan duk da cewa misalin zai ya ɗan sha bamban da wancan, amma ya ce abin da za a yi la'akari da shi shine wanda aka yi misalin da istauqada naran shine Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda ya zo da haske, wanda zai yi ƙoƙarin jan mutane zuwa ga hasken, su kuma suna ƙoƙarin faɗawa cikin wuta, shi kuma yana ƙoƙarin kare su. Wannan fahimta ce tashi, mun ambace ta saboda a fahimci cewa ilimi yana da faɗi, kuma Alƙur'ani har gobe mutane karanta shi suke, kuma har gobe fahimto abubuwa da dama ake a ƙarƙashinsa, ba za a daina ba. Allah ta'ala ya ci gaba da cewa:
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Allah ya ci gaba da cewa: ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum, ya ku mutane ku bauta wa ubangijinku, allazi khalaqakum, wanda ya halicce ku, wallazina min qablikum, da waɗanda suka gabace ku, la'allakum tattaquna, la'alla ku samu taqawa. Allazi ja'ala lakumul arda firasha, wanda ya sanya muku ƙasa ta zama shimfiɗa, was samaa bina'a, sama ta zama gini, wa anzala minas sama'i ma'a, ya saukar da ruwa daga girgije, fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum, sannan ya fitar ta hanyar wannan ruwa daga 'ya'yan itatuwa domin su zama arziki gare ku. Fala taj'alu lillahi andada, don haka kakku sanya wa Allah kishiyoyi, wa antum ta'lamuna, alhalin kuna sani. To bayan Allah ta'ala ya gama bayanin waɗannan kashe-kashe guda uku, ya bana bayanin muminai da kafirai da munafukai, sai Ubangiji ta'ala ya dunkule su cikin kira guda guda ɗaya: ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. Kowa da kowa ya shiga, mumini da kafiri da munafiki duk sun shiga ƙarƙashin ya ayyuhan nasu. A nan Ubangiji ta'ala yana nuna tausayinsa ne da rahamarsa ga ainihin wato bayinsa gaba ɗaya. Bayan duk ya gama bayanin kafirai, ya ce khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa wa lahum azabun azim. Ya zo kuma ya yi maganar munafukai, summun bukumun umyun fahum la yarji'un. Duk ya gama wannan bayanin, sai kuma Ubangiji ya sauko wajen ya kirawo su gaba ɗaya, kamar yana cewa har yanzu a cikinku akwai masu hankali, akwai masu tunani, akwai waɗanda za su gane hikimar da ta sa Allah ta'ala ya yi su. Wato kai ne, kamar kai ne wato wani ko wasu su yi maka laifi, bayan ka buɗe wuta ka yi zafi, sai kuma ka sauko ka ce kai yaro ne mai hankali, na san ka kana da hankali, bayan ka da ka duk ka ce mahaukaci mara hankali, ka gama abin nan. Wani yana daga cikin hikima. Sai Ubangiji ta'ala ya kirawo su gaba ɗaya, ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ya ayyuhan nasu i'budu rabbakum, ku bauta wa ubangijinku.
Galibi kalmar annasu idan aka kirawo ta takan zo da arrab, akan haɗa ta da kalmar arrab, domin wannan takalifi ne Ubangiji ta'ala yake yi wa muminai da kafirai gaba ɗaya. Saboda haka sai aka kawo kalmar arrabbu wacce take kunshe da tarbiya da ihsani da kyautatawa, domin su fahimci cewa Ubangiji ta'ala shine wanda ya halicce su, yake tarbiyar su, yake kyautata musu, yake ba su ci da sha da rayuwa mai kyau. Ashe ya kamata su dawo su bauta masa, su ji kiransa, su ansa kiransa yayin da kirawo su. Saboda haka sai aka haɗa kalmar kiran da arrabbu domin a jawo hankalinsu zuwa ga abin da zai sa su rusuna wa Ubangiji, su bauta masa shi kaɗai ba tare da sun haɗa wani da shi a wajen bauta ba. Lokaci ya yi, dole mu dakata a nan, sai sati mai zuwa insha Allahu. Abinda muka faɗa daidai Allah ta'ala ya ba mu lada, abinda muka kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.